Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Alwasayil Qur'aniyya, wanda muke bayani akan wasiyoyi da suka Allah ta'ala ya bayani a cikin Alqur'ani mai girma. Muna cikin wasiyoyi da Lukman ya yi wa ɗansa. Za mu tashi a wasiya ta ƙarshe a cikin wannan wasiyoyi. Shine Allah ta'ala ya ce Lukman ya gaya wa ɗansa cewa waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Alqasdu shine yin abu tsaka-tsakiya ba tare da zurewa ba, sannan ko ba tare da yin sako-sakon da zai zamanto an samu kasawa a ciki ba. To me ake nufi da cewa waqsid fi mashik? Ka yi tafiya tsaka-tsakiya a cikin tafiyarka. Idan buƙatar sauri ta kama, sai mutum ya zamanto yana saurin. Idan babu, to mutum ya tafiya tsakanin sauri da kuma rishin sauri. Muhallin shahid shine abin da ake buƙata shine nutsuwa a cikin rayuwa. Domin Allah da ya siffanta bayan Allah na gari sai ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kalma hauna, malamai suka ce birifqin, suna tafiya ne cikin tsanaki da kuma nutsuwa. To haka Lukman yake koya ma yaron shi cewa idan zai tafiya, ya yi tafiya cikin tsanaki, cikin nutsuwa. Sannan kuma idan mace ce take tafiya, to ana buƙatar ya zamanto za ta bi gefen hanya. Wannan ba wai rage matsayinta ba ne ko ƙasƙantar da ita ko wani abu makamancin haka, a saboda ƙoƙarin kare mutuncinta. Ba fata ake ba da wata mota za ta iya kucewa ko ta dabba za ta iya kucewa. A matsayinta na mace ta yi gudun da za ta iya zuwa ta samu inda za ta laɓe, zai iya zamantowa yana da wahala a gare ta sama da inda a ce a namiji ne. Sannan abin da ya kamata mutum ya ɗauka shine yanzu yau ko da tsari da ake tafiya na tuƙin mota, sai aka ce kowa ya kama damashi, mai hutowa daga gabas ya kama damashi, shi ma na yamma haka, sai zamanto mi ba a haɗe ba. Idan aka ce namiji misali ya bi tsakiyar hanya, inda ba inuwa ke da ko ya buƙaci shiga inuwar ba, ita mace aka ce a yi wannan, ko ba komi an yi ƙoƙarin rarraba tsakankanin su, wanda gudun kuma kar fitina ta yi wannan. Sannan duk lokacin da shari'a ta zo ta tsara abu, ka san manufar shi, ka san hikimar ko baka sani ba, shi dai Allah ta'ala ya san me yasa yayi tsarin sa. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Na biyu, bayan tafiya cikin tsanaki da nutsuwa da ake buƙata, kamar yadda Lukman ya ga, sai ya ce waghdud min sautik. Sannan kuma ka sassabta muryarka lokacin da kake magana. A musulunci ana buƙatar mutum ya zamanto idan zai magana, ya yi magana da zai ji yadda mutanen da yake tare da su kaɗai. Amma kana magana daga cikin gida, wani yana ji a waje. Ku shaka babu wannan kuskure ne, wanda za mu gani ƙarshen ayar Allah ta'ala ya faɗa, Lukman sai ya buga ma yaron misali da abin da zai iya ganewa kuma ya san muninsa, cewa inna ankaral aswati la sautul hamir. Ana shabbaha, ana kwatanta ɗaga murya ta mutum da ɗaga murya ta jaki, wanda kowa san cewa muryar jaki ko sautin jaki abu ne mai muni. Bi ma'ana in baka so kai kamanceceniya da jaki to wurin magana ko wurin ɗaga murya, to kai ƙoƙari ya zamanto ka saba mu shine kai ya zamanto akwai sassabtawa a cikin magana ka duk lokacin da za ka yi. Sannan akwai malaman da suka ce kalma wagdud min sauti kalma ce tana da faɗi, tana kumsar ba wai yanayin maganar ba, hatta da ya za a yi maganar, sannan kuma me za a faɗa a cikin maganar. Na farko, in za ka gaya wa kowa magana, ka gaya mishi gaskiya. Sannan malamai suka bayani cewa baya daga cikin ladabi na magana ko hira tattauna da kai da mutum yana baka labari, ko da ka san labarin abun, in dai ba wani uzuri gare ka ko wani abu kamar haka ba, suka ce yana daga cikin ladabi bar shi har ya ƙare, kada ka yanke shi, kada ka yanke mutum yana magana, yana magana sai ka bar shi. Idan ya ƙare kaga alamun ya je gaba, sai ka tsaya, ko kuma tambaya yi ma abu kaza ɗin nan bai faru ba, to yanzu wannan kaga yana cikin magana, kana iya bashi amsa ya faru ko bai faru ba, ina wani ko bai zo ba ne, a ya zo, duka ire-iren wannan. Sannan kuma ana buƙatar mutum ya zamanto in ya tashi faɗi ya faɗi gaskiya. In ka tashi faɗi, ko da a ce za ka yi magana mai wannan, in kada ya zamanto ka faɗi sharri. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya alakanta faɗin gaskiya da imani da Allah da ranar tashin kiyama. Ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, idan ya tashi ga yin magana, to ya faɗi alheri ko kuma ya shiru. Saboda faɗin alheri za ka samu ganima.
In kuma ya zamanto ba alheri ba ne, in kai shiru to ka tsira. Hadisi da ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama ta naja, wanda ya shiru bi ma'ana ya ƙyale a lokacin da babu buƙatar yin magana to ya tsira. Amma in akwai buƙatar yin magana to yi maganar. In kuma ya zamanto akwai alheri akwai sharri cikin maganar da zaka yi, amma sharrin ya fi, to yi haƙuri da maganar. Idan ya zamanto yin magana shine alheri tsantsa, ko kuma a'a akwai sharri amma yin magana shine mafi alheri, to sai kai. Saboda faɗin alheri da baki, mutum na iya faɗin kalmar da za ta iya kai shi aljanna, yana iya faɗin kalmar da zai samu lada mai yawan gaske. Sannan da bakin nan mutum yana iya faɗin kalmar da zai iya gangara wuta jahannama shekara 70. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rajula la yatakallam bi kalima min sakhtillah la yulqi laha balan yahwi biha fi nar jahannam 70 kharifa. Mutum zai iya faɗin wata magana wadda take fusata Allah, irin maganganun da sukan sa Allah ya fushi. La yulqi laha balan, shi bai ma kawo ta aka ba, bai ɗauke ta tana da wani muhimmanci ba, sannan baya ganin munin maganar da ya gai. Wannan kuma ina aka fi samu wannan? Galiban mutanen da suke izgili da addini ko yin izgili da masu addini. Mutum ya ga mutum ya masa izgili a addininsa ko wani makamancin haka, ko mutum ya izgili da wani abu na addini. Yanzu misali in ka ɗauka shan ruwa, shari'a da ta ce za ka ci abinci ko za ka sha, ka sha da hannun dama. Sai wani ya ce to me bambancin dama da hagu in duka dai ba baki za a sa ba? Kaga magana ce yake yi yana kamar izgili yake, wanda wannan magana tana da muni alhali shi bai sani ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, to ka sassabta murya, ka ga yi magana ta alheri ko kai shiru. To ko alherin zaka faɗa fa, to ba a so ka ɗaga murya. Don wani lokaci ɗaga murya yakan iya haifarwa inda a gaban ma'aiki ne aikin mutum ya iya rushewa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum bi ba'd an tahbata a'malukum, sai ce wa antum la tash'uruna. Ya ku da ku imani, kada ku ɗaga murya ku sama da muryar ma'aiki. Malamai suka ce wannan lokacin da ma'aiki yake raye, kuma har yanzu aya tana aiki. Duk lokacin da mutum ya shiga masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to bai halatta ya ɗaga murya ba, domin akwai me yake suna makwancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan wurin. Sayyidina Umar ya jo suna ɗaga muryar su a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina kenan, sai ya kira su. Kiran da ya musu ya tambaye su ya ce ku yan garin nan ne? Suka ce a'a, mu baki ne daga Ta'if muke. Ya ce to shikenan, da yan garin nan ne da sai na sa muku bulala. Me yake nunawa? Abu biyu: ya ba su uzurin jahilci, shi yasa bai hukunta su ba, sannan kuma yana nuna musu cewa ɗaga murya a wannan wuri laifi ne babba. Sun yi laifin ba su yi ba, amma kuma jahilcin su, kasancewar mutumin da yake zaune a ƙauye zaka ga akwai abubuwa da dama na addini wanda bai sani ba, saɓanin mutumin da yake zaune a birni. In ma dai bai je makaranta ba, wani lokaci a rediyo ya ji. In ma bai je makaranta ba, in a lokacin can da babu rediyo, mutum yana zuwa masallaci ana yin nasiha, hudubar juma'a da sauran abubuwa. Ko da lokaci zaka mutumin birni yana da masaniya game da al'amarin addini sama da mutumin ƙauye. Don haka a rayuwa ana son mutum idan zai yi magana ya duba ya gani in alheri ce tsantsa ko kuma maslaha rajiha shine yin magana, to sai mutum ya yi magana. In ko ba haka ba, to abin da ya fi dacewa shine mutum ya ja bakin shi ya shiru. Annabi ya ce man samata naja, duk wanda ya shiru to ya tsira. Kuma malamai suna bayani akan cewa idan baka so ka yi nadama, idan baka so ka yi nadama a rayuwa, to lokacin da ka yi hushi kada ka ɗauki kowane mataki. Kuma in kana so ma a zauna lafiya shine shiru. Galibin masu zuwa suna cewa algafata malam, menene hukuncin mutum ne ya ce ma matar shi ya sake ta saki uku lokaci ɗaya, kuma ran shi ne ya ɓaci kaza da kaza? Da lokacin da rai ya ɓaci da ya yi shiru, da bata kai ga haka ba har aka zo ana neman ina mafita. Idan rai ya ɓaci kada mutum ya ɗauki mataki, sannan kuma in son samu ne shiru shi ya fi dacewa. Idan mutum ya shiru lokacin da hankalin shi ya kwanta, bi ma'ana hushin ya huce, to ko da mataki zai ɗauka zai ɗauke shi ne ba bisa kuskure ba. Amma bayan ya yi hushi, abin da zai biyo ba shine zai ɗauka mummunan matakin da shi kan shi ba mamaki matakin ya dawo kuma ya dame shi. Imam Malik, Imam Darul Hijira, wata rana yana karantar da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a masallacin Madina, sai zamanto ya ji wasu na ɗaga murya, sai ce duba, Allah ta'ala ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaga muryarku sama da muryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi da muryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? A lokacin hadisai ne yake karantarwa, maganganun annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi mai karantarwa yana magana, wani ya ɗaga muryar shi yanda zai zama za a ji muryar shi daga nesa sama da muryar wanda yake karantar da magana ma'aiki. To ko shakka babu duk wanda ya wannan ya muna na ladabi. Kuma babban abu ana so duk mutumin da ya hika shekaru ko ya hika matsayi, to Idan za ka yi magana da shi, ya zamanto akwai nau'i na ladabi. Bai kamata sautin kai kai nashi ba, ko kuma bai kamata ka yanke shi cikin magana ba. Wannan kuma tun daga yaya zuwa mai gida misali kenan, ko kuma a ce ma iyaye ko shugabanni. Duk wa'annan, duk wanda Allah ta'ala ba wani matsayi a cikin jama'a, to ana da buƙatar mutum ya zamanto mai ladabi gami da magana tare da wa'annan bayin Allah. Yana daga cikin imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya tare da mu wanda baya girmama babba a cikin mu, kuma baya tausayawa ƙarami a cikin mu, sannan baya daga cikin mu man la ya'lamu li alimina haqqahu, wanda bai san mutuncin malami ba ko bai san haƙƙin malami ba a cikin mu. Abu uku Annabi ya kore: wanda baya girmama babba, baya tausayin ƙarami, bai san mutuncin malami ba. Don haka yan uwa masu daraja, wannan magana da Lukman ya gai cewa idan ka tashi magana, idan ka tashi tafiya, kai tafiya tsaka tsakiya, bi ma'ana kai tafiya cikin nutsuwa. In buƙatar a yi sauri ta zo, a yi saurin, amma in ba shi ba, mutum ya rinka sauri ba wurin zuwa, wannan ba daidai ba ne. Dan za ka iya zuwa kai tuntuɓe ko ka ji ciwo ko kai wani abu, alhali kuma babu wani uzuri da ya kai ka zuwa ga wannan. Sannan abu na biyu shine wurin magana. Ana da buƙatar na farko dai idan mutum zai magana, ya magana tsaka tsakiya. A yau saboda lalacewa za ka iya iskowa cewa malami yana magana, ɗalibin shi shi ma yana magana. Ko a zo ana magana, za a yi magana, sai kaga cewa yaro ya yi a ƙarami ko a matsayi ko a shekaru, babba yana ne ya dage sai ya yi magana. Wannan rashin da'a ne. A gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wasu mutane sun zo, ashe su suka sanya ƙaramin shi zai magana a madadin su. Suna gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ƙaramin zai fara magana, sai Annabi ya ce kabbir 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 kabbir, bari babba ya magana, bari babba ya magana. Kaga wannan yake nuna ma kuskure ko mu iya cewa bannar masu nuna cewa kowa yana da damar ya faɗi albarkacin bakin shi. Shi yasa ma wani sai ya saki bakin shi ya zagi mutane, ya ci mutuncin su, ya komi da suna wannan abu, alhali kuma ya manta cewa ga abin da addinin shi ya ce. Wannan kuma wani freedom ne ko wani yanci ne na banza wanda tura suka zo suka kawo, wanda kuma ya saba ma addini, wanda ya kamata a ce mutane su kiyaye. Haƙƙinka, kana damar da zaka iya amsa haƙƙinka ba tare da sai ka ci mutuncin kowa ba, ba tare da sai ka zagi kowa ba, sannan ba sai ka munana wa iyayenka ba. Domin akwai abin da mutum zai fito waje yayi na rishin mutunci, kai tsaye abin da mutane za su kalla shine cewa kamar uwayen shi ne suka koya mishi, ko uwayen shi ba su mai tarbiyya ba. Me ya kamata shine kai ƙoƙarin yadda za ka riƙe mutuncinka a wurin Allah, kuma ka riƙe mutuncinka a wurin bayan Allah, ya zamanto ka zamanto mutum mai ladabi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa babban abu da yake kai mutum aljanna abu biyu ne a matsayinka na musulmi: taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da kuma kyakkyawan ɗabi'a. Yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ko da ta gaisawa ce, ya ga alamun cewa kana da ladabi sannan kuma da sanin ya kamata. Ana ya kamata mu tsaya saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah mu sarki ya yafe muna. Wannan su ne ƙarashe na wa'annan wasiyoyi da Lukman ya wa ɗan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.